Zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 28 ga watan Jumada Al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke karatun wannan littafi na kurakurai guda 99 a cikin tsarki, wanda mun gangaro kurakurai da ake yi wurin alwala, kuma muka gangaro kan maganar shafa akan huffi, shine shafa akan wani takalmi na fata. Muka gangaro akan cewa hatta safa in mutum ya sa babu laifi ya shafa a kai, amma sharaɗin shine in an yi alwala a gida. Muka ce mata in suka yi alwala a gida, ta sanya ɗan kwali, ta sanya khimar, in ta je wani wuri ba sai ta cire ba, za ta iya shafa a kai, ya halatta wannan. Mun tsaya akan kuskure na 70, ko da kafin nan sai da muka kawo sahabbai guda 14 wanda suka ba da wannan fatawa ɗin cewa babu laifi za a iya shafa akan safa, za a iya shafa akan rawani da makamantansu, wanda mun lissafo sahabbai guda 14 da suka ba da wannan fatawar. Aka lissafo tabi'ai kusan guda 10 su ma inda suka ba da wannan fatawa ɗin. Kafin nan bari mu ƙara duba littafin Sahihu Fiqh Sunna, wanda shi ma ya yi magana akan almasu alal imamati fil wudu, shafa akan rawani in ana alwala. Kace ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah in yayi alwala sai ya ɗaura rawaninsa, to in zai sake alwala baya cirewa, sai dai ya shafa a kai. Wannan ya halatta. Shine malamai suka ce to ya halatta kenan idan mace ta sa ta yi alwala ta sa khimar ɗinta ko ta sa ɗan kwali, wannan babu laifi in za ta sake alwala sai ta yi shafa a kai. Shine mashul mar'ati alal khimar, mace ta yi shafa akan khimar ɗinta ba sai ta cire ba, musamman in ta samu kanta a cikin mutane wa'inda ba muharramanta ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa in khafatil mar'atu min al bard, ko da a gida take in tana jin tsoro ana sanyi misali, to ta yi alwala, da ta yi alwala sai ta ɗaura ɗan kwali ko ta sa khimar ɗinta, sai in za ta sake alwalan ba sai ta cire ba, masahat ala khimariha, za ta iya shafa akan khimar ɗinta. Me yasa? Fa inna Umma Salma, domin Ummu Salma radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanat tamsahu ala khimariha, ta kasance tana shafa akan khimar ɗinta. Wa yanbaghi an tamsaha ma'a haza ba'da sha'riha, sai dai abin da ake so in za ta yi shafan ya zama na ɗan gashi ko kaɗan ne ta ɗan shafe shi kaɗan sai ta shafi kan khimar ɗin. Wa amma idza lam yakun biha hajatun ila dhalika fa fihi nidha'un bainal ulama. Mala ya ce duk da haka akwai wannan fatawar, amma kuma akwai malaman da suke gani ba za a yi ba, akwai malaman da suke gani ba za a yi haka din ba, amma wanda suka ce a yi din kuma suna da hujja mai ƙarfi, kamar yadda wancan satin mun kawo a cikin littafi, wannan ƙarin bayani ne a kai. To sai karatunmu na gaba, mala ya ce kuskure na 70, al-i'tiqadu anna al-masha ala al-khuffayn wal jawrabayn la yajuzu illa fi shita. Wasu suna ganin wai shafa akan khuffi ko akan safa idan ka sa baya halatta wai sai lokacin sanyi ne, sai lokacin sanyi. Kaga shine abin da muka karanta yanzu. To wannan kuskure ne a ce wai sai lokacin sanyi kawai. Ba'dun nasi yadhunnu anna al-masha ala al-khuffayn aw al-jawrabayn la yajuz. Wasu suna tsammanin cewa mutum ya shafa akan khuffi ko safa ko mace ta shafa akan khimar ɗinta, suna ganin bai inganta ba fi fasli saifi in ana zafi, wa inna ma yajuzu fi fasli shita'i fil bardi shadid. Su suna gani lokacin da ya halatta shine lokacin sanyi in ana tsananin sanyi. Wa hadha at-taqyid khat'un, a keɓance shi da cewa wai sai lokacin sanyi ne kawai, wannan kuskure ne, saboda da sai lokacin sanyi ne ai da manzon Allah ya yi bayani, domin la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, bai yiwa.
Manzon Allah ya jinkirta wani bayani da ya kamata ya ma al'ummarsa lokacin da ake bukatan bayanin. Li'anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam hina ma dhakara al-masha ala al-khuffayn lam yuqayyiduhu bi bardin aw ghayrihi. Domin duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan shafa akan khuffi da makamantansu, bai kayyade shi ya keɓance shi da cewa ai sai lokacin sanyi ne kawai ba. Bal tarakahu mutlaqan, ya bar shi open ne, abu ɗaya yake kai tsaye, liman sha'a, ga duk wanda yake so. Faqad qala Ali radiyallahu an, hakika Aliyu, Allah madaukin sarki ya kare yadda a gare shi, yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yamsaha al-muqima yawman wa layla. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya umurce mu mazaunin gida yayi shafa akan safarsa ko huffinsa yini ɗaya da dare ɗaya, ba sai ya cire ba. Walil musafir salasata ayyamin, shi kuma matafiyi an ba shi dama ya ta shafa akan huffinsa har kwanaki 3 kafin ya cire ya ƙara yin wata alwala ɗin. Wannan shine lokacin da manzon Allah ya ƙayyade. Amma a hadisin ai bai ambato cewa lokacin sanyi ko lokacin zafi ba ko lokacin damuna, ba ambato ba. Sai ya ƙayyade shi da mazaunin gida ga yanda zai yi, matafiyi kuma ga yanda zai yi. Mazaunin gida zai iya shafa akan huffinsa yini ɗaya da dare ɗaya, kwana ɗaya kenan. Shi kuma matafiyi an ba shi kwana 3. قال الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله. الشيخ عبد العزيز بن باز، Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, mufti na Saudiya wanda ya rasu shekaru kusan 10 kenan, ya ce umumil ahadisi sahiha, in ka dunkulo dukkan hadisai ingantattu, addallatu ala jawazil masi ala al-khuffain, wanda suke nuni akan halaccin shafa akan khuffi, wal jawrabaini, da kuma safa, yadillu ala jawazil mashi fi shita'i was sayf, suna nuni akan shafa akan safa ko khuffi lokacin sanyi da lokacin zafi. Wala a'lamu dalilan shar'iyyan, ya ce shi dai bai san wani dalili na shari'a ba, yadillu ala takhsisi waqti shita'i, wanda yake nuni akan cewa sai lokacin sanyi ne kawai mutum zai shafa akan khuffi ko safa. Babu wani dalili da ya nuna haka. In kana buƙata ka yi alwala daga gida ka sanya safa, to in zaka sake alwala ba sai ka cire ba, sai kai shafa a saman kawai haka. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah madaukin sarki ya masa rahama, shi ma ya ce ajma'a man ya'taddu bihi fil ijma'i ala jawaz al-mashi ala al-khuffaini. Lallai malamai wanda ake lura da su wurin ijma'i sun tabbatar da cewa ya halatta a yi shafa akan khuffi ko safa fi safari, a cikin tafiya, wal hadari, ko a zaman gida, sawa'un kana li haja aw li ghairiha, akwai bukatan yin haka ko ba bukatan yin haka, bi ma'ana ana sanyi ne ko a'a ana zafi. Hatta lil mar'ati al mulazamati baitiha, ya ce hatta mace ma wacce take zaune a gida an bata dama za ta iya yin haka. Wannan ya kawo shi a cikin Sharhu Muslim, na sharhin da ya Sahihu Muslim, shi Imamun Nawawi kenan. To sai kuma ina ake shafa, saman ko kuma ƙasan inda ake takawa? Malai ce kuskure na 71, almashu asfalil khuffi, shafan ƙasan khuffi ko ƙasan safan inda ake takawa. Ba'dun nasi yamsahu asfalil khuffi aw al jawrab, wasu sashi na mutane suna shafan ƙasan khuffinsu ko ƙasan safarsu, fil wudu'i, a cikin alwala. Wa hadha khata'un, wannan kuskure ne. Was sahihu, abin da yake daidai, mashu a'la al khuffi aw al jawrabi faqat, shafan saman khuffi ko kuma safar kawai. Kenan mutum ga kafar shi nan ya sa safa, kawai saman zai shafa haka, kuma ba jikawa zai yi ba, ba jikawa zai yi ba. Sauran ɗan ruwa da yake hannunsa kawai zai shafa haka, shikenan. Daga nan zuwa idan sawu shikenan, kawai zai yi haka, shikenan. Mala ce li'anna dhalika huwa thabitu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin shafa a saman shine wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inda Abi Dawud bi sanadin hasan, an samu hadisi a sunan na Abu Dawud da isnadi wanda yake mai kyau, An Ali radiyallahu anhu, daga Aliyu Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce, law kana ad-dinu bir ra'ayi, da a ce addinin musulunci ra'ayi ne. Wannan magana tana da faɗi ƙwarai da gaske. Ashe addini ba a yin shi da ra'ayi, ana yin shi ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Shi yasa ya ce ai da addini ra'ayi ne, lakana asfalul khuffi aula bil masi min a'lahu, da ya kasance ƙasan khuffi shi ya fi cancanta a shafa fiye da saman. Amma kuma saman kawai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafa. To don haka zaman lafiyanka kai ma in ka zo sai ka shafi saman kawai, shikenan. Inda ra'ayi ne da sai a shafi ƙasan, tunda nan ne ake takawa. To amma addinin musulunci ba ra'ayi ba ne, addini at-tauqifi ne, shi ana tsayawa ne sai Allah da manzansa sun ce ayi sai ayi. Kakka ƙara, kakka rage. In ka ƙara ka shiga matsala, in ka rage ka shiga matsala. Ana tsayawa ne tsaka tsaki, ya manzon Allah yayi, me Allah ya ce akai. Manzon Allah shi aka aiko da wannan addinin kuma ya koyar da sahabbai. Da haka zaman lafiyanka shine ka tsaya irin aikin sahabbai da suka yi, ka tsaya a wurin, kakka ƙara kakka rage. Su ne 'yan makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan magana tana da mahimmanci ƙwarai da gaske da Sayyidina Aliyu Allah ya kara yadda a gare shi yayi. To kaga da yake ba ra'ayi ba ne, sai manzon Allah ya shafi saman, kuma in ka zo saman kawai zaka shafa haka shikenan. Kaga inda ra'ayi ne sai a ce to ai kasan ne ake takawa, kasan ne akwai datti ko, sai a shafe. To in kai haka ka yi bidi'a, saboda ba haka manzon Allah ya yi ba. Li'anna zalika huwa thabit anin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin haka shi ya tabbata. Yace wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ali radiyallahu anhu ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da idanuwa na, yamsahu ala zahiri khuffaihi, yana shafa akan saman khuffinsa, baya shafan ƙasa. To kenan mutum ya shafi ƙasan kuskure ne, ashe saman kawai ake shafa. Sai kuskure na 72, ce az-ziyadatu ala mashatin wahidatin lil khuffi, ƙari akan shafa guda in ka sa khuffi ko safa. So biyu ake shafa ko so uku, kamar yadda in kafarka a waje take ai zaka wanke ta so uku ko? To in ka sa khuffi fa so nawa zaka shafa? So ɗaya ko biyu ko uku? Malam ya ce yana daga cikin kurakurai ka ƙara sama da ɗaya, saboda manzo Allah shi so ɗaya haka kawai shikenan, kafar hagu ma ya mata haka shikenan kawai. Ba'duhum yamsahu ala al-khuffi aw al-jawra thalatha marrat, wasu in za su yi shafa akan khuffi ko safarsu sai su yi so uku, wai madadin wanke kafa kenan sai ɗaya, biyu, uku. To kaga shi ma ba wanda ya ce a ƙara, manzo Allah ɗaya yake yi, to kai guda ɗaya shikenan ka zauna lafiya. Wa hadha taslis, wannan ukuntawan ka yi shi so uku, fil masi alal khuffi, wurin shafa akan khuffi, ya ce la a'lamu fihi hadisan sahihan, babu wani hadisi ingantacce da ya zo akan haka. Bal qad rawa Ibnu Abi Shayba, sai dai an samu hadithi ma na Ibnu Abi Shayba anil Hasan anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu an, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Mughira dan Shu'ba yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bal, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi yayi bawali, summa ja'a, da ya dawo zai yi alwala, hatta ya tawadda'a, ya zauna yana ta alwalar, da ya zo wurin kafarsa wa masaha ala khuffaihi, sai ya shafa akan khuffinsa, wa wada'a yadahu al-yumna ala khuffihi al-ayman, sai ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora akan khuffinsa na kafar dama, wa yadahu al-yusra ala khuffihi al-aysar, sai ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora akan khuffinsa na kafar hagu, summa masaha a'lahuma mashatan wahida, sai ya shafi saman su kawai shafa guda ɗaya, shikenan ba sai ka ƙara ba. Wannan hadisin Ibnu Abi Shayba ya fitar da shi da isnadi wanda yake babu laifi a kansa. To wannan duka shine yadda ake shafa akan khuffi. To haka nan kuma shi ma idan mutum yana da ciwo a cikin ɗaya daga cikin gabansa, shi ma zai yi shafa ne a kai, zai yi shafa a kai ne.
Shine ake kira almasu alal jabira, shafa akan wani magani da aka sa maka, ko wani bandage da aka sa, ko wani plaster da aka ɗaura akan hannunka ko kafa ko wani wuri daga cikin gaban alwala. To ya za ka yi? Shi ma haka ana shafa ne a kansa kamar yadda aka yi shafa a nan. Ba sai ka sa ruwa ba kamar yadda ake alwala. Misali, mutum yana da ciwo a hannu, kuma wanke hannu daga nan zuwa nan wajibi ne. To hukuncin shi ɗaya da wanda ya sanya huffi, hukuncin shi ɗaya da wanda ya sanya safa. Da haka zai yi shafa a kai ne kawai, ba sai ya jiƙa wurin ba. Shine hukuncinsa, kamar yadda shi ma hadisai da yawa sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin farko, hadisin Jabir allazi asabathu shujja, wanda aka ainihin fasa masa kai, wa qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce innama yakfihi an ya'suba ala jurhihi khirqa summa yamsahu alaiha. Yace ya isan masa ya dan samu wani tsumma ya dora akan ciwon sai ya shafa akai, shikenan ya isan masa. Malamai na biyu suka ce alqiyasu alal mashi alal khuffain, ana kiyasi ne akan shafa akan khuffi. Duk wanda ya kasance yana da wani ciwo a cikin gaba daga cikin gaban alwala, to sai ya shafa a kansa. Haka kuma idan ya kama shi, janaba ta kama shi, gashi a cikin gabbai daga cikin gabban jikinsa akwai ciwo, to shi ma shafa zai yi, ba zai wanke ba, zai yi shafa a kai ne, saboda hadithin wancan mutumi da ya je yaƙi ya dawo da an jijji masa ciwo, janaba ta kama shi, ya tambayi abokansa ce ya janaba ta kama ni, zan yi wanka? Suka ce eh, zai yi wanka. Da yi wanka sai ya mutu. Aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kun kashe shi kuma Allah ya kashe ku. Ya ce ai maganin jahilci shine tambaya, innama shifa'ul ai as-su'al. Ya kamata ku tambaya ne, ai ya ishe shi kawai ya samu ƙasa ya yi taimama shikenan, ba sai ya zuba ruwa a cikin jikinsa ba. To don haka in mutum yana da wani ciwo, shi yasa kaga a can ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya samu, in gaba ne daga cikin gaban alwala, to ka samu kyalle ka sa, sannan kai shafa a kai, shikenan. To don haka musulunci ya zo mana da sauƙi daban-daban daban-daban, wanda in muka yi riko da shi mutum zai samu walwala a cikin ibadunsa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai babi na abubuwan da suke warware alwala, shine daga kuskure na 72 babin alwalan ya ƙare. To sai kuma yanzu me ke warware alwala? Akwai abubuwan da mutane suna zaton yana warware alwala amma baya warware alwala, wani kuma yana warwarewa amma mutane ba su sani ba. Kuskure na 73, malam ya ce zanna ba'duhum anna halaka sha'ra aw qassa al-azfari yanqudu al-wudu'a. Wasu daga cikin mutane suna tsammanin in suka yi alwala sai suka je suka yi aski ko suka rage gashin baki ko suka yanke farcensu, suna tsammanin wai alwalarsu ta karye sai sun sake wani. Alwala na nan. Cewa alwalan ta karye kuskure ne. In ka ce ta karye to sai ka kawo dalili. Mutum ya yi alwala sai ya je aski, ka ce alwalarsa ta warware. To in ka ce ta warware dole sai ka kawo dalili akan ta warware. Ko kuma ya gama alwala kenan lokacin sallah bai yi ba, sai ga mai yankan farce sai ya ce a yanke masa. To sai mutum ya tsammanin alwalarsa ta warware. To yin tunanin haka ɗin kuskure ne, tunda babu wani dalili da ya nuna alwalar ta warware. Don haka alwala tana nan. Allah ya ce yu'taqadu ba'dun nasi, wasu sashi na mutane suna ƙudurta cewa, suna tunanin cewa annahu iza halaka sha'rahu, cewa idan mutum ya aske gashin kansa, yayi alwala sai ya tafi ya aski, aw natafa ibtahu, ko kuma mutum ya cire gashin hammatarsa, aw qassa azfarahu, ko kuma mutum ya yanke farcensa, faqad intaqada wudu'ahu, cewa alwalarsa ta karye. Wa hadha khat'un, mala ya ce wannan kuskure ne. Fa inna hadhihi al-ashya laysat min nawaqidil wudu, wa inna abubuwan duka ba sa cikin abubuwan da ke warware alwala.
Da haka alwalan mutum tana nan, ba sai ya sake ba. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, sai kawo mana maganan Imam al-Hasan al-Basri, Allah madaukin sarki ya masa rahama, yace inna akhdha min sha'rihi wa asfarihi, yace in mutum ya cire wani abu na farcensa ko wani abu na gashinsa, aw khala'a khuffaihi, ko kuma ba mun yi magana akan shafa akan khuffi ba ko safa. Mutum ne ya yi alwala a gida, sai alwalar ta warware, to sai ya shafa akan safa. Bayan ya gama shafa akan safar sai ya cire kuma. To yanzu yaya, alwalan na nan ko ba ta nan? Alwalarsa tana nan. Shine malam ya tattaro, Imamul Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa mutum ya cire gashin kansa ko kuma ya yanke farce ko kuma ya cire huffinsa bayan ya yi shafa a kai, fala wudu alaihi, wannan babu alwala a kansa, babu alwala a kansa. Imamul Bukhari ya fitar da haka fi kitabil wudu, a cikin babin alwala yake cewa babu man lam yara alwudu illa min al makhrajaini. Ba abinda yake warware alwala sai abin da ya fita daga mafita guda biyu, ko kuma abin da aka yi masa hukuncin cewa yana warware alwala. To don haka in mutum ya yi alwala sai ya je ya aski, alwala tana nan. In mutum ya yi alwala sai ya yanke farce, alwala tana nan. Ya yi shafa akan huffi ko akan safarsa sai ya cire, alwala tana nan, ba sai ya sake ba. Qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Allah masa rahma ya ce man tawadda'a, wanda ya alwala, summa akhadha min azfarihi, sai ya cire farcensa, wa ra'sahu, ko kuma ya aske gashin kansa, wa lihyatahu, ko kuma gemunsa, wa sharibahu, ko gashin baki, lam yakun alaihi i'adata wudu'in, babu sake alwala a kansa, dan wa'innan ba sa bata alwala. Qala Shaykh As-Salih Uthaymin rahimahullah, sai kuma daga cikin malaman zamanin Sheikh Salih Uthaymin Allah ya masa rahama, yace qassu sha'ri wal asfar, mutum ya yanke farcensa ko kuma ya aske gashinsa bayan ya yi alwala, la yanqudu wudu'a, bai warware alwala, wannan bai warware alwala. Tunanin shi ai gashin ne ya shafa a kai ko, to kuma yanzu an cire shi, ko kuma farcensa da ya wanke hannu, ai farcen na jikinsa, yanzu kuma an cire, to wannan baya warware alwala, alwala tana nan. Qala Ibn Munzir rahimahullah, Ibn al-Munzir shi ma daga cikin magabata yake cewa istaqarra al-ijma'u ala anna qassa ash-sha'r wal asfar la yanqudu al-wudu. Yace ijma'in malamai ma ya tabbata fa akan cewa yanke farce ko yin aski bayan alwala baya karya alwala, baya karya alwala. Kaga wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya sani game da abin da ya shafi alwala. Sai kuskure na 74, shi kuma abin da ya shafi mata masu raino, mata da suke da yara ƙanana. Zanna ba'dun nisa'i anna wudu'aha yantaqidu bi massi aurati tifliha. Wasu sashi na mata suna zaton alwalarsu ya warware idan suka shafi al'auran 'ya'yansu, suka yi musu tsarki kenan. Ta yi alwala sai ɗanta ya yi bayan gida ko ya yi fitsari, za ta yi masa tsarki. To sai suna zaton in ta yi masa tsarki wai alwala ta karye. Alwala ba ta karye ba, alwala na nan, alwala tana nan. Tunanin cewa alwalan ta karye kuskure ne, saboda in mutum ya ce alwalan ya karye sai ya kawo dalili fa. Ba'dun nasi ba'dun nisa'i tazunnu annaha idza ghasalat li tifliha famassat awratahu faqad intaqada wudu'aha. Wasu sashi na mata suna zaton cewa in suka yi ma 'ya'yansu ƙanana tsarki cewa alwalarsu ta karye. Wa haza ghairu sahih, wannan ba daidai bane, alwalarsu tana nan, alwala tana nan. Yace fa inna aurata tifli saghir la hukuma lahu, domin al'auran ƙaramin yaro ba ta da hukunci a cikin addinin musulunci. Bal wudu'uha sahihun, Allah ya ce tabbas alwalanta da nan in ta masa tsarki, alwalanta na nan ba, alwalanta bai karye ba. Fa in qala alqa'il wa ma za yaqulu fi ma rahu al-arba'a bi sanadin jayyid An Busrata bin Safwan radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara ma yutawadda'u minhu. To idan mutum ya ce ai kuma ga hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito daga Busra bin Safwan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambato a cikin abin da yake warware alwala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya shafi al'auransa to yayi alwala. To mala ya ce wannan ya shafi wanda ya balaga ne, bai shafi ƙananan yara ba. Ce fa inna haza lan ya umma saghir, wannan bai tattaro ƙananan yara ba, banda ƙananan yara, manya ne wannan ya shafe su. Qala Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah, Shaykh Ibn Uthaymin yake cewa iza wadda'at al mar'a tiflaha aw tiflatiha wa massat al farj fa innahu la yajibu alaiha al wudu. Idan mace ta yi alwala sai ta zo ta yi ma ɗanta ko ‘yarta tsarki na bayan gida ko na fitsari, ce fa innahu la yajibu alaiha alwudu, alwala bai wajaba akan ta ba. Wa inna ma taksilu yadaiha faqat, kawai za ta wanke hannunta ne shikenan, amma alwalarta fa, alwala tana nan, ba abin da ya shafi alwalanta. To kaga shi ma wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kiyaye. Ashe kenan ba komai ba ne yake warware alwala. Kuskure na 75: zanna ba'dun nasi anna akla lahmal ibli la yanqudu alwudu. Wasu sashi na mutane suna zaton cewa lallai cin naman raƙumi baya karya alwala, to yana karya alwala. Wannan munan ba a cika ma cin naman raƙumi ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi magana a cikin hadithai ingantattu wanda har yanzu malamai suna ta bincike akan hadithin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake alwala. A ruwayar Imamu Muslim, wani sahabi ya zo ya tambaya, ya ce ya manzan Allah, ana tawadda'u min lahamil ghanam, ko za mu sake alwala idan muka ci naman dabbobi? Yana nufin su shanu da awaki da tumaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Sai ƙara tambaya wa ana tawadda'u min lahamil ibl, ko za mu sake alwala in muka ci naman raƙumi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh, za ku sake. Sai ƙara tambaya ya ce ya manzon Allah, za mu iya sallah a turke inda ake ɗaura ƙananan dabbobi, ake ɗaura dabbobi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za ku iya sallah a wurin. Sai ya ƙara tambayan manzon Allah, za mu iya yin sallah a inda ake ɗaura raƙuma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba za ku iya ba. To shi yasa wasu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan duk wanda ya ci naman raƙumi to alwalarsa ta warware, ya sake alwala. Malamai suna ta bincike akan hikimar yin haka. Wasu suka ce saboda mafiya yawancin raƙuma suna tattare da aljanu, suna tattare da aljanu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an ci naman raƙumi a sake alwala. Wasu malamai suka bashi tauqif, suka ce tunda manzo Allah ya ce a sake, ko mun san hikimar ko ba mu san hikimar ba, in ka ci naman raƙumi ka sake alwala. Suka zauna lafiya. Wasu malaman kuma suna ta bincike a kai. Kaga da manzo Allah ya ce ka ai sallah a inda ake ɗaura raƙumi, kuma ka sani da kashin raƙumi da fitsarin shi da nono ba abin da ake zubarwa a jikin raƙumi, duka magani ne. Manzo Allah bal da kanshi ma ya sa aka yi magani da fitsarin raƙumi, da kanshi ya sa aka yi magani da fitsarin raƙumi. Da fitsarin raƙumi da bayan gidan raƙumi duka ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallah inda ake ɗaure su. Shi yasa sai wasu malamai suka ce duk inda raƙumi yake to akwai aljanu a wurin, akwai aljanu a wurin. Amma ƙananan dabbobi fa sauran wanda ke hadda shanu sun shiga ciki, inda tirken shanu yake zaka iya sallah a wurin, babu laifi, ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Amma shi wancan manzo Allah kaga duk da fitsarin da bayan gidan shi halal ne, ana magani da shi, amma manzo Allah ya ce ka ai sallah inda ake daurewa. To wasu sun bar hikimar, suka ce ko mun san hikimar ko ba mu sani ba, idan mutum ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Wasu kuma suka ce, suka kawo shi umuman, suka ce to ai a farkon musulunci Da idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci abin da wuta ta dafa, abinci dafaffe kenan, duk abin da aka dafa in manzon Allah ya ci to yana sake alwala. Amma a ƙarshen rayuwarsa sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya ci abin da wuta ta dafa baya sake alwala. Wasu malamai sai suka ce to ai naman raƙumi ana dafawa, ba ɗanye ba ne kenan, shi ma tunda ana dafawa idan aka ci ba za a sake alwala ba. Akwai masu wannan fahimtar. Malamai suka ce a'a, wannan a farkon musulunci ne, amma a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina sake alwala. Wasu kuma malamai suka tsaya akan haka, kamar malamin da ya rubuta wannan littafin, Wahid Bali, shi ba yana da wannan fahimtar cewa a'a, tunda manzon Allah ya faɗa a sake alwala, kawai a sake alwala. Kuma wannan shi ya fi rinjaye, tunda manzon Allah ya ce in an ci naman raƙumi a sake alwala, to a sake. Amma in ba naman raƙumi ba, duk abin da ka ci in alwalarka ba ta warware ba, ba za ka sake alwala ba. To mas'ala ce fiqhiyya, wanda ya ɗauki cewa ɗin ba sai an sake ba, shi ma yana da dalili, shi ma yana da dalili. Malai ce fa in qulna qad sabata fi sahihi Muslim, idan muka ce ya tabbata a cikin Sahihi Muslim wa ghairihi, da wasu daga cikin littattafan hadithi, annan nabi sallallahu alaihi wasallam amara bil wudu'i min akli lahmil ibl, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yayi umarni da sake alwala ga duk wanda ya ci naman raƙumi. Qalu kana annabi sallallahu alaihi wasallam jalisan yawman baina ashabihi, suka ce lallai manzon Allah ya kasance wata rana yana zaune a cikin sahabbansa. Fa akhraja ahadahum rihan, sai ɗaya daga cikin su ya fitar da iska. Fa arada annabi sallallahu alaihi wasallam alla yahrijahum bainahum, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama baya so ya kunyatar da shi a cikin jama'a. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, man akala lahma jazurin falyatawadda, duk wanda ya ci naman raƙumi to ya sake alwala. To akwai wannan hadithin. Ƙulna, sai mala ya ce hazihi alhikayatu almashhura ala alsinati kathirin minan nas, wasu da yawa daga cikin mutane suna kafa hujja da wannan akan cewa naman raƙumi baya karya alwala kenan. Ya ce la asla laha fi ma a'lam, wannan kissan ba ta da asali. Bal la zakara laha fil hadisi aslan. Mala ya ce in aka bibi asalin hadisin ma ba a ambato wannan kissan ba. Ya ce faqad rawa Muslim, hakika Imamu Muslim ya fitar da hadisi a cikin littafin sa, hadisi na 360, an Jabir bin Samura anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai wani mutumi ya tambayi manzon Allah, shine hadisin da na kawo kenan. Ya ce a tawadda'u min luhumil ghanam, ya manzon Allah, ko zan sake alwala in na ci naman dabbobi? Ƙala, manzon Allah ce in shi ita fatawadda, in ka so ka sake alwala, wa in shi ita fala tatawadda, in kuma ka so ba sai ka sake ba. Ƙala, sai mutumin ya ƙara cewa a tawadda'u min luhumil ibl, ya manzo Allah, to in na ci naman raƙumi ne fa? Ƙala, manzo Allah ce na'am, eh, fatawadda min luhumil ibl, zaka sake alwala in ka ci naman raƙumi. Ƙala, sai ya ƙara tambaya, usalli fi marabidil ganam, zan yi sallah inda ake ɗaura dabbobi? Ƙala na'am, manzo Allah ce eh. Ƙala, sai ya ƙara tambaya, usalli fi mabarikil ibl, to inda ake ɗaura raƙuma fa, zan iya sallah a wurin? Ƙala la, manzo Allah ya ce a'a. Qalu, sai suka ce nusallimu lakum bidhalika, ce eh, mun amince cewa lallai cin naman raƙumi kai tsaye yana warware alwala, mutum zai sake alwala. Walakin hunaka hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi sanadin sahih, sai dai kuma fa akwai wani hadisi ingantacce wanda Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i suka rawaito shi da isnadi ingantacce, shi ma daga Jabir, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kana akhirul amraini min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu'i mimma massatin nar, manzon Allah ya daina sake alwala idan ya ci abin da wuta ta dafa. Bi ma'ana duk abin da ke dafaffe in manzon Allah ya ci ya daina sake alwala kenan. Wannan yake nuna a da in ya ci yana sake alwala, amma daga baya sai ya bari.
Fa haza yadullu ala anna alwudu'a min lahm al-ibl kana fi awwal al-amr. Sai ce wannan yayi nuni akan cewa cin naman raƙumi a farkon al'amari ne. Summa nusikha bi hadha al-hadith, sai wannan hadisin ya shafe wancan. Muka ce dama akwai masu wannan fahimtar. To shi a wurin shi malam ya ce wannan fahimtar kuskure ne. La na'rifu tarikh waliza fala nadda'i nasakh. Ai ba mu san wanne ne ya riga ba hadithin, wancan ne ya fara zuwa ko kuma wannan ne, cewa manzon Allah da yayi a daina a sake alwala an ci naman raƙumi shi ya fara magana akai, ko kuma barin sake alwala idan ya ci abinci. To shi a wurin shi yana gani ko da wancan hadithan na farko su suka fi a wurin shi cewa idan mutum ya ci naman raƙumi kawai ya sake alwala. Sai na biyu ya ce gashi kuma a hadisin an ce tawadda'u mimma massatin nar, ku yi alwala daga abin da wuta ta dafa idan kun ci. Ya ce to wannan yana nuni akan cewa ramar raƙumi bai shiga ciki ba. To Imamun Nawawi shi ma sai ke cewa hadisu tarkal wudu'i mimma massathu nar amun wa hadisu wudu'i min laham al-ibl khassun wal khas muqaddamun ala al-am. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance raƙumi a cikin dabbobi, ya ce shi kadai ne in aka ci namansa za a sake alwala. A can kuma ya game duk abin da wuta ta dafa ya daina sake alwala. Sai ya ce to a'a, yana nufin banda naman raƙumi kenan, banda naman raƙumi, in ya ci naman raƙumi yana sake alwala. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya ce wa amma man naqala anil khulafa'ir rashidin aw jamhurus sahaba annahum lam yakunu yatawadda'una min luhumil ibl. Abinda aka samo daga wurin sahabbai cewa ba sa sake alwala in sun ci naman raƙumi, faqad galada alaihim. Duk wanda ya faɗi haka to yayi kuskure, ya ce yayi kuskure. Abin da ya tabbata daga wurinsu shine lallai suna sake alwala kamar yadda manzon Allah ya umarni da shi idan sun ci naman raƙumi. Amma duka sauran abubuwan da ake dafawa in suka ci ba sa sake alwala. Wa innal mal muradu anna kullama massat an-nar laysa sababan indahum li wujubil wudu. Abinda ake nufi duk wani abincin da wuta ta dafa aka ci, abinci dafaffe, to ba za a sake alwala ba, amma fa banda naman raƙumi. Yace wallazi amara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam min al-wudu'i min luhumil ibl. Sai a ware ce abin da manzon Allah ya umarni idan an ci a sake alwala kawai shine naman raƙumi. Haka Ibnu Qayyim shi ma ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce amma ma yaj'alu kauni lahm al-ibl mujibun lil wudu sa'un mashathu an-nar aw lam tamassuhu fayujibu al-wudu wa matbukhihi wa qadidihi fa kayfa yahtajju alayhi bi hadha al-hadith. Yace kawai abin da ya kamata shine mutum idan ya ci naman raƙumi kowane iri ne ma, ko gasawa aka yi, ya ce ko soyawa aka yi, ko dafawa aka yi, to kawai ya sake alwala. Wannan shine abin da ya fi, sai ya fita daga cikin saɓani na malamai. To abin da ya fi rajihi shine kawai idan mutum ya ci naman raƙumi yana daga cikin abin da yake warware alwala. Haka malam ya ce wasu kuma malamai suna kawo wani hadithi na Abdullahi bin Mas'ud shi ma suka ce utiya bi qas'atin min al-kabad was-sinam wa lahamul jazur fa'akala wa lam yatawadda. Wai wata rana Abdullahi bin Mas'ud an kawo mishi kwano haka, a cikin kwanon akwai nama, akwai abubuwa daban-daban, sai ya ci naman kuma a ciki akwai naman raƙumi amma bai yi alwala ba. Shi Abdullahi bin Mas'ud, kuma Abdullahi bin Mas'ud mun yi tarihin shi a karatun hadithi jiya ko, yana daga cikin wanda suka riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a koyi Alqur'ani a wurinsu. To wannan hadisin bai inganta ba bai inganta daga Abdullahi dan Mas'ud cewa ya ci naman kuma bai sake alwala ba. To wasu daga cikin malaman fiqihu suka ƙara bayani cewa haza min insafil Baihaqi rahimahullah, suka ce yana daga cikin abin da Imamul Baihaqi yayi adalci a cikin hadithin, ya ce hadisin bai tabbata ba cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ci naman raƙumi bai sake alwala ba. To da haka abin da yake rajihi kawai mutum ya sake alwala in ya ci naman raƙumi.
Haka Imamun Nawawi ma ya rawaito magana daga Imamu Shafi'i a mazhaban Shafi'iyya, suka ce la yara alwudu'a min lahmil ibl, illa anna an-Nawawi yarji'u an mazhabihi fi hadhihi al-mas'ala. Da Imamun Nawawi baya ganin cewa in an ci naman raƙumi a sake alwala, sai dai daga baya Imamu Shafi'i ya dawo daga wannan fahimtar nasa. To da haka kai tsaye kawai in mutum ya ci naman raƙumi, naman raƙumi yana warware alwala. To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke warware alwala. Sauran duka mutane sun sani, shi yasa malam bai ambato ba. Kaga fitar da iska, haɓo ya fito ma mutum, jini ya fito ma mutum, bayan gida, fitsari, kaga duk wa'innan suna karya alwala. To wa'innan sanannu ne, shi yasa ba a lissafo su ba. Wa'innan su ne abin da ya ɓoyewa mutane wanda ba a san su sosai ba, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To sai malam ya tafi kai tsaye wurin kurakuran da ake kuma a babi na wanka, shine babul ghusl. Na farko shine kuskure na 76. Malam ya ce at-talaffuz bin niyyati fil ghusl, wanda an yi maganan shi a wurin tsarki, an yi maganan shi a wurin alwala, to haka shi ma a wurin wanka, shine faɗan niyya da baki. Faɗan niyya da baki, ba a faɗan niyya da baki idan za a yi wanka, a zuciya ake ƙudurta niyyan wanka ɗin. Ba'dun nasi yaqulu inda al-iktisal, wasu daga cikin mutane sukan faɗi lokacin da za su yi wankan janaba, sai su ce nawaitu raf'al hadasil akbar, na yi niyyar ɗauke hadasi babba. Aw yaqulu, ko kuma ya ce nawaitu raf'al hadathain al-asghar wal akbar, na yi niyyan ɗauke hadasi babba da ƙarami duka. To wa haza kulluhu khata'un, faɗan niyya a yayin wankan janaba kuskure ne, lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata daga manzon Allah ba. Abinda ake so kawai mutum ya kudurta a zuciya. Wala an ahadin min ashabihi fi ma a'lam, kuma ba a taɓa rawaitowa daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an ga manzon Allah yana faɗan niyya ba. Fanniyatu mahalluha alqalb, niyya dai mahallin ta zuciya, wanda mun yi maganar niyya a baya har da hadithai. Wa ma'anaha alqasdu, ma'anan niyya shine nufin yin aiki, nufin yin aiki. Daga lokacin da ka ɗauki buta ka tafi alwala, shikenan, daga lokacin niyyar alwala ya riga ya kullu. Duk da mazhabanmu na Malikiya suna gani niyyar bata kullu ba ma sai ka zo wurin wanke fuska tukunna, saboda a wurin su wanke hannu sunna ne, kuskura baki sunna ne, shaƙa ruwa sunna ne. Daga ina farilla yake farawa? Daga wurin wanke fuska. Mazhabanmu na Malikiya ba za ka yi niyya ba sai ka zo wurin wanke fuska, sai ka kudurta niyya. Amma wannan kuskure ne, niyya tun farkon alwala take kulluwa. Fa'alal muktasil, wajibi ne akan mai yin wanka an yusamma wa yabda fil ghusl, ya ambaci sunan Allah madaukakin sarki kawai ya fara wankansa mubasharatan, kai tsaye, duna talaffuz bin niyya, ba sai ya faɗi niyya da baki ba. Kuma muka ce akwai bambanci tsakanin tasmiya da basmala. Tasmiya shine ka ce bismillahi, wannan ko a ban daki babu laifi in ka faɗi wannan, shine zance mafi inganci, shi ake kira tasmiya. Basmala kuma shine Bismillahir rahmanir rahim kai tsaye a cike gabaki ɗaya, cikakkiyar bismillah. To kai tsaye kawai mutum zai yi bismillah ne sai ya fara wankansa, ba sai ya faɗi niyya ba. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: التلفظ بالنية بدعة. Shekul Islam ya ce faɗan niyya fa da mutane suke faɗan niyya su furta da baki bidi'a ne, ana ƙudurta ta ne a cikin zuciya. Kuskure na 77, adamu ma'arifati ba'dun nasi bi kaifiyati ghuslil janaba. Wasu sashi na mutane ba su san siffar yadda ake wankan janaba ba. Shi ma wannan kuskure ne, ya kamata wajibi ne akan dukkan baligi mai hankali ya san yadda ake wankan janaba, da wankan jinin al'ada, da wankan ɗaukewan jinin haihuwa, da wankan shiga musulunci, da wankan gawa, duka iri ɗaya ne, niyya ce kawai ta bambance su, duk abu guda ne. Kathirun minan nasi la ya'rifu al-kayfiyyati al-waridati fi ghusl al-janaba.
Da yawa daga cikin mutane ba san siffan da aka rawaito daga manzon Allah ba game da wankan janaba. Wa inna ma yada'u al-ma'a ala a'da'ihi summa yansarif. Yakan zuba ruwa a jikin gabansa sai ya juya. In kai haka din ma yayi daidai. In kai haka yayi daidai. Shi yasa kullum ake kawo siffa guda biyu, da sifatul kamal da sifatul ijza. Sifatul ijza shine kawai ka samu ruwa, kai niyya, kawai ka zuba ruwa a ko ina, shikenan ka tafi kai sallanka, yayi. Amma kaifiyar kuma in ka bi shi kuma zaka samu lada, shine a kwaɗayin da ake yi. Duk abin da zaka yi a rayuwarka ya zanto na samun lada ne. Aw yadkhulu tahta ad-dush wa yaftahuhu ala jismihi wa yadlukuhu bil ma' was sabun thumma yakhruj. Ko kuma kawai mutum zai buɗe shawa kawai ya zubo ruwa a jikinsa, ya ciccuɗa, ya sa sabulu, ya fita, shikenan. Wal ghuslu min al janaba hazihi sifatuhu. Malai ce amma fa wankan janaba ga siffansa. Na farko, ghaslul yadayn, abin da ake so a fara da shi wanda mun sha bayani shine ka wanke hannayenka. Sai abu na bifa, ghaslul aurati, sai mutum ya wanke al'auransa, ya tsarki kenan. Bayan ya yi tsarki, ghaslul yadi marratan ukhra bis sabun, sai ya samu sabulu sai ya ƙara wanke hannu. Kaga manzon Allah in yayi tsarki yakan sa ƙasa. Da ban ɗakin su ba tiles ba ne, ba siminti ba ne, ƙasa ne. In yayi tsarki sai ya samu ƙasa sai ya goga, ya goge hannun shi. Yau kai kuma akwai sabulu ko akwai Omo detergent, sai ka sa ka wanke hannunka. Ya tawadda'u wa yatruku rijlaihi, sai mutum ya yi alwala amma zai bar kafa, ba zai wanke kafa ba. Za ka yi siffan alwala cikakke sai ka bar kafa. Wannan ita ce ruwaya ta farko. Na biyar, yaksilu ra'sahu thalathan bil ma'i alqira, mutum zai wanke kansa sau uku da ruwa, ya goggoga kenan, ya sa ruwa a hannunsa sai ya ciccuɗa kansa, ba zai kwara ga baki ɗaya ba, zai ɗan taɓa ruwa sai ya jika gashinsa sosai. Shi hikimar malamai suka ce kan mutum zai kukkulle, ƙofofin da suke buɗe a kanka za su kukkulle, saboda in ka zo yi ka zuba ruwa kanka ga baki ɗaya yakan sabbaba ciwon kai. To amma idan kai yanda manzon Allah yake yi, to ana samun sauƙi, ba za ka ji kanka yana ciwo ba. Shine a sa ruwa a murza kai sosai, to duka ƙofofin kanka za su rufe. Kafin nan kuma shine sai ka zo ka zuba ruwa a kan ka wanke so uku. Yaksilu aljanib al-aysar salasan bilma, ya wanke ɓangaren jikinsa so uku na gefen dama. Summa al'aiman awwalan, summa al'aisar, ya wanke gefen dama sannan ya wanke gefen hagu. Summa ya tanaha wa yaksilu rijlahu, sai ya dan matsa gefe sai ya wanke kafafuwansa, shikenan wanka ya cika. Wannan shine sifatul kamal, siffa cikakke wanda aka rawaito. Dama Maimuna ita ta rawaito wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li hadisi Ummul mu'minina Maimuna radiyallahu anha, wannan ya zo a hadisin Maimuna, Allah ya kara yadda a gare ta, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne wanda Imam Muslim shi ma ya fitar da shi. To wannan shine ake kira sifatul kamal, siffa cikakkiya. Shikenan zaka je zaka iya zuwa kai sallah ba tare da ka sake wata alwala ba. To shi ma wancan din da zaka ɗibi ruwa kai niyya ka wanke ko ina, zaka iya sallah da shi, sai dai kawai ba za ka samu lada ba ne tun daga yanda manzon Allah ya yi. Ba za ka samu ladan ka yi alwala ka fara dama sannan hagu, shine kawai bambancin, amma dukkansu sun isar, kowanne ya yi. To sai kuskure na 78, adamu ma'rifati ba'din nisa'i bi ghuslil haidi aw nifas. Su ma wasu sashi na mata ba su san cikakken yadda ake wankan jinin al'ada ba da kuma wanka na jinin haihuwa idan ya ɗauke. Ba'dun nisa'i la ya'rifna ghusl al-haid wan nifas, wasu matan ba su san yadda ake yi ba. Fa yajibu ala zawji an yu'allima zawjatahu, wajibi ne akan miji, kun ji ko maza, wajibi ne miji ya koyar da matarsa yadda ake. Ashe dole ka koya, karka ce ita kadai ce za ta je ta. Mun na yi magana a baya, mun yi magana lokacin da haƙoƙin miji akai, dole ka je ka koya, ka san jinin al'ada ya yake zuwa, ya kalan shi yake, ya kaza ya kaza ya kaza. Ba sai ka barta tana ta wahalan tambaye tambaye ba, kai yakan ya zaka koyo, kai ne haƙƙin yake kanka ka koya, sai ka koya mata. Shi yasa sai malam ya ce fa yajibu ala zawji an yu'allima zawjatahu.
Wajibi ne ga miji ya koyar da matarsa. Wa alal abbi an yu'allima ibnatahu. Kafin ma a kai, wajibi ne mahaifi ya koyar da yarsa yadda ake wankan jinin al'ada. Mace ce, dole sai ta yi, in dai tana rai sai ta yi jinin al'ada, sai ta haihu. To wajibi ne a koya musu kenan. Kaga tun kafin ma a miƙa ta gidan mijin ya kamata ta sani, ya kamata a koyar da ita. Li'anna ba'da al-banat tablughu wa hiya la ta'rifu ghusl al-haid. Da yawa yara ƙanana suna balaga ba su san yadda ake wankan jinin al'ada ba, ba su sani ba. Ya ma za ta tara jinin, ya za ta yi kaza, duk ba a koya musu ba. To kuma wannan wajibi ne a koya musu, ba a cewa ƙanana ne, za a koya musu yadda ake. Wala tu'allimuha ummaha wala abuha. Sai ga mahaifinta bai koya mata ba, mahaifiyar bata koya mata ba. Wa sawfa yus'alani anha yawmal qiyama. Mahaifi da mahaifiya, Allah zai tambaye ku a gobe kiyama. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kaga wannan hadisin yana da hatsari, an saba jin shi ko? Wallahi yana da hatsari, sai ka je gaban Allah madaukakin sarki tukunna. Allah ya fara tambayanka game da 'ya'yanka, game da matanka, nan ne mutum zai gane kuransa. Ce dukkan ku makiyaya ne, kiwo Allah ya baku ku kula da shi, kuma Allah zai tambaye ku akan abin da ya baku kiwo. Farrajulu fi baitihi ra'in, mutum makiyayi ne a gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, Allah zai tambaye sa. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta, ba miji kadai za a tambaya ba, hakke ma za a tambaye ki, za a tambaye ki. To insha Allah za mu tsaya a nan yanda ake wankan jinin al'ada da nifasi, sai mu tashi akai kai tsayin Allah ya kai mu sati mai zuwa bi idhnillah. Allah mu ɗauke sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.